بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، يوم مسلمي باين الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka a wannan rana, ranar Lahadi, domin warware wasu matsaloli wadda suke da alaka da addini, musamman akan babin aƙida, shine matsala ta tawassuli. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu cikin abin da za mu ji. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe zuciyarmu da karɓan gaskiya. Duk waɗanda suke yunƙurin kawo zagon ƙasa da ci baya wa addinin Musulunci, Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da su idan masu shiriwa ne. In ba masu shiriwa ba ne, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki kafi mu sanin su, kafi mu sanin menene manufansu akan wannan addini. Allah Maɗaukakin Sarki kai mana maganin su. A yau insha Allahu ta'ala zan yi warware wata mas'ala ce wacce ne mata take da sakakkiyar majajjawa zuwa ga wani ɗalibi ko malami cikin malaman lugha wanda ake kiransa da suna Al-Azhari, wanda suka yi ta tataburza tsakanin shi da Sheikhul Allama malamin mu Sheikh Alkasim Hotoro a cikin watan Ramadan, dangane da matsalan da ya shafi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa. An yi ta kai kawo akan maganan hadisin Utubi da shi matsayin Utubin kansa, wanda maganganu na ilimi sun gifta akan wannan. So ina so zan yi tsokaci ne kan wasu maganganu da shi Al-Azhari yayi, wanda a matsayin da yake da shi da kuma yadda yake bugan ƙirji a matsayinsa na malami lugawi, abun kunya ne a wajensa wannan al'amuran su kasance sun fito ta min wujhatihi, musamman ma da yake mazauni ne yana bugan ƙirji da cewa ya karatu a Al-Azharu Sharif. Abun kunya ne, akwai abubuwan da idan mutum adibi ne shi ko lugawi ne ya samu kansa a ciki ya afka, to abun kunya ne wannan a gare shi. Amma akwai abubuwan da su malaman hadisi ko malaman fikihu wanda suke kafuwa da shi suna da abubuwan da suke musu katanga, amma kai kana da azzauku, halali ne a wajenka a shari'atul lugha ko kuma a matsayinka na al'adib ya kasance kana da zauki da atifa da take iya tantance maka al'amura a ɓangaren karatun da kai, duk da wannan zaukinka da atifanka baya aiki a ɓangaren shari'a. To amma abun kunya ne ya kasance ka da su akan wasu al'amura wanda hankalinka da tunaninka bai hararo maka su ba a babin ilimi. Wannan abun kunya ne matuƙa sosai. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci, Allah ya amfanar da mu cikin abin da za mu ji a takaici. Ina son yi tsokaci ne kan wasu maganganu da ya yi su, wanda zan ɗan saka maganan nashi kaɗan, daga nan kuma sai in ɗauko magana na babban malami Shekul Allama a Sheikh Alkasim Hotoro in ɗan yi bayani akan wannan, mu kuma warware abubuwan da ya yi, wato ainihin shi ya yi bayanai a kansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Ba duka maganganunsa zan saka ba. Ya zargi Sheikh Alkasim Hotoro da wahami a babin ilimi, wanda wannan wahamin shine ta same shi. Kazalika akwai abubuwa da ya yi su wanda a matsayinsa abin kunya ne a gare shi a ce wannan abin ya fito ta fuskansa. Gaskiya abin kunya ne matuƙa sosai ma kuwa.
Wanda shi malami ya ne ba mai kyau ba ne, ɓataccen magana.
Yawa.
Wanda shi kanshi da a ce za mu bi karatuttukansa, za mu tsinci hadisi ingantacce da ya san ingantacce ne, kowa ya san ingantacce
Zan yi magana akan wannan batun nashi.
Ana rawaitowa ko an rawaito, shine fassarar ruwa ko an rawaito, ruwiya, ruwa ana rawaitowa. Kila an ce, yanzu in na ce kawai yurwa an rasulillah innamal a'malu binniyat, ma'anansa wannan hadisin na rauna nashi, na nuna ɓatacce ne. Shi a nashi fahimtar kenan.
Ana ka fahimtar da ya kamata ka ce.
Da malamai sosai yadda ya kamata, to ko shakka babu za a san cewa uslubul bina'i lil majhul idan an Kan cewa abin da aka nakalto yana da rauni, tad'if ko tamrid. Sannan ana zuwa da shi da ma'anan cewa abin nan da aka rawaito abu ne mashhuri da kowa ya sani. Saboda haka, saboda ijazi da ikhtisar, ba buƙatar sai an faɗi rawi din. Kaman hadisi da ya shahara, kowa ya san shi, ya san inda ya fito, a makamin ijaz ba sai ka faɗi rawin ba. Misalai akan hakan da yawa, kamar hadisin da na faɗi ba da daɗewa ba, inna mal a'malu binniyat.
To, saboda ina son mutane su fahimci lubbul maudu ɗin abin da za mu yi magana a kai.
Da wahala ka
To, wannan yana cikin maganganu da ya kafu a kansu, akan cewa batu da Sheikh Alkasim Hotoro ya yi akan idan malaman hadisi suka kawo magana akan ruwiya ko kila ko yurwa ko hukiya, yana zuwa da sigatu tamrid, yakan zo a babin tamrid, yakan zo a babin tad'if. Sai yake cewa a fahimtan ka idan ka ɗauka a haka wannan kuskure ne. Yanzu idan ana cikin magana, to inda ka samu wahami, allugi, inda ka samu wahami shine babin hadisi ba gidanka ba ne. Mas'alan da ka samu shine babin hadisi ba gidanka ba ne. Imam al-Qurtubi na faɗa, man takallama fi ghairi fannihi faqad ata bil ajaib. Duk mutumin da ya shiga hidiman da ba nashi ba, dole zai samu matsala. Kana magana akan lokacin da mutum ya tashi yana yin magana ne a wani babi na daban. Idan kana magana na gama gari na yau da gobe, babu laifi ka kawo sigatul mabni lil majhul, ka kawo ma'ana na kalma wacce za ta zo akan mabni lil majhul badala min ka kata akan mabni lil ma'lum. Wannan magana kenan na gama gari na yau da gobe, ko kuma kana cikin yin bayani akan wani abu. Amma ana maka magana akan lokacin da muke magana akan babul hadis, hadisi da ya zo ko riwaya aka kawo shi, ana magana akan lubbul hadis fi sanaya ko fi sadidil kalam anil hadis rasul sallallahu alaihi wa sallama, imma an yakuna usnida ila rasul sallallahu alaihi wa sallama qawlan aw fi'lan aw taqriran. Idan ya kasance an yi isnadin abun zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a kauli ko a magana ko a aiki ko taqrir, to lokacin da zaka kawo sigatu tamrid a wannan lokacin ya dullu ala tad'ifihi, yana nuni ko dai nuni akan hadisin nan akwai rauni a kansa, ko kuma ya nuni akan cewa hadisin nan yana da matsaloli wanda malaman jarh sun yi bayani a kansa. To amma kai shi yana maka magana a babin hadisi, kai kana magana akan taɗi na yau da gobe. To kaga inda ka samu wahami kenan. Me dalili? Saboda matsalan gidan hadisi ba gidanka ba ne, ka shiga inda bai shafe ka ba ne, baka da ido a nan. Kar ka shiga kan abin da baka da idanu a kansa, dole da ka samu matsala. Shine dole da ka samu matsala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan yana cikin matsalolin da za mu yi magana a kansu. Sannan mu baka shawari ka tsarkake niyyanka yayin da zaka gabatar da wani abu. A bari mu je akan hadisin da ake tataburza a kansa. Kai da bakinka kace Utubi ya rayu ne a daular Abbasiyya, kuma Utubi ya rawaito wannan hadisi ko asar ya rawaito akan wani a Arabi. Ga hadisin nan, Imam al-Baihaqi ya kawo shi a cikin Shu'ab al-Iman, ya kawo inda yake magana akan akhbarana Abu Ali, ya ce haddathana Amr ibn Muhammad ibn Amr, sannan kuma al-Husaini bin Baqiya imla'an haddathana Shukrun al-Harawi kenan, haddathana Yazid ar-Raqashi, ya ce an Muhammad bin Rawh bin Yazid al-Basri, sai ya ce haddathani Abu Harb al-Hilali qala, ya ce hajja a'rabiyun, wani balarabin ƙauye ya je yayi aikin haji. Falamma jaa ila babi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya zo kofan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana rahilatahu, sai ya sauka akan abun hawansa. Fa aqalaha summa dakhala almasjida, ya ajiye ta shiga cikin masallaci. Hatta atal qabara, har ya zo wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan balarabin ƙauyen duk fa akan wannan hadisin ne ake tatabar zan, ba akan wani abu ba. Wa waqafa bihi za'i Wa waqafa bihi za'i wajhi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya tsaya a saitin fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Faqala, sai wannan balarabin ƙauyen ya ce, bi abi anta wa ummi, ya ce fansan mahaifiyata da mahaifiyanka ya Rasulullah, ya manzon Allah, fansan mahaifina da mahaifiyata ya manzon Allah. Ji'tuka muthqalan bizunubi, ya ce na zo ne ina ɗauke da nauyin zunubi a kaina, wal khataya, tare da kurakurai, mustashfi'an bika ala rabbik, ina neman gafara ta hanyanka zuwa ga ubangijina. Li'annahu qala fi muhkami tanzilihi, saboda Allah ya faɗa a cikin littafinsa, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Sai ya ce wa qad ji'tuka bi abi anta wa ummi, na zo maka fansan mahaifina da mahaifiyata, muthqalan biznubi wal khataya, ina cike da zunubai iri daban-daban, astashfi'u bika, ina neman gafara, ka nema mun gafara, ala rabbika, zuwa ga Ubangijinka, ay yaghfira li zambi, Ubangiji ya gafarta mun zunubaina. Summa aqbala fi ardi annas wa huwa yaqul, shikenan sai ya fita a cikin wannan hubba, a cikin wato ainihin inda aka bisna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya fito cikin garin, ya fito ya fuskanci mutane. Wa huwa yaqulu, yana cewa, ya khaira man dufinat fi turabi a'zumuhu fataba min tibihi al-abqa'u wal akamu, nafsul fida'i bi qabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karamu. Ya ambaci wa'annan waƙoƙin. Wannan shine fa hadisin da ake tataburza a kansa. Abu na farko da ya kamata Al-Azhari ka sani shine, tambaya na farko, wannan hadisin shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗa a bayan mutuwarsa a zo a same shi jikin kabarinsa a masa irin wannan abu? Tambaya na farko da ya kamata ka fara yi kenan. Tambaya na biyu shine, cikin sahabban manzon Allah ne wani ya aikata wannan abun? Cikin tabi'ai ne ko cikin tabi'u tabi'ina ne? Tambayar da ya kamata ka yi kenan. Baya Utubi baya cikin tabi'ai, balarabin ƙauyen nan baya cikin sahabban manzon Allah, baya cikin tabi'ai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka rawaito su. Kazalika kuma abin da ya kamata kai tambaya a nan, tambaya na uku shine, shin dama larabawan ƙauye manzon Allah ya bar wasiya akan a karɓi addini a wajensu ne? Abin da ya kamata ka fara tambaya akai kenan. Shin a bayan rasuwan manzon Allah, manzon Allah ya bar wasiya idan balarabin ƙauye ya zo kan kabari na yayi wani abu ku ɗauka a matsayin addini? Tambayan da ya kamata Al'azhari ya yi wa kansa kenan. Tambaya na biyar shine, menene yadda manzon Allah ya zauna, yaya manzon Allah ya zauna da larabawan ƙauye a Qur'ani da hadisi? Mu koma cikin Qur'ani, lokacin da irin waɗannan ƙauyawa suka zo, me Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe su? Allah Maɗaukakin sarki ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Da haka Qur'ani ya fassara su. Waɗanda suka doso suka zo suke kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta karkashi ta wundonsa, me Qur'ani ya faɗa a kansu? Cewa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Larabawan ƙauye ga abin da Allah ya faɗa a kansu. Kazalika lokacin da suka zo suka yi irin wannan abun, me Qur'ani ya musu? Ya katange su ne. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dukum ba'dha. Haka Allah madaukakin sarki yake katange su a Alqur'ani lokacin manzon Allah na raye idan sun yi wani abu. Duk lokacin da suka ibo shirme daga ƙauye irin wannan, to shari'a takan katange su ta Allah madaukakin sarki kan saukar da wahayi ya musu gyara akan abin da suka aikata. Ayoyi suna nan burjik a cikin Alkur'ani mai girma inda balarabin kawai ya zo yi shirmensa, Allah madaukakin sarki ya gyara. Ka koma kan hadisi, kamar yadda wannan balarabin ƙauyen ya zo ya yi wannan shirmen a kan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah na raye da ya hana shi.
Kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana ji ko kuma zai iya yana rayuwa bayan ya mutu, to lalle da ya fito ya ce masa karka ƙara irin haka. Saboda a lokacin da balarabin ƙauye ya zo yi wani shirme, manzon Allah take ke gyarawa, baya bari. Ka ɗauki hadisin da ne kenan a cikin Bulugul Maram, balarabin da ya zo nan kurkusa kenan ma, da ya zo ya fitsari a gefen masallaci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin na zaune a lokacin, sai mutane suka tashi suka haushi. Bayan sun hau wannan balarabin ƙauyen, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Sai ya hana su. Bayan ya gama fitsarinsa, sai manzon Allah ya sa aka ɗauki zanubin mimma fa uhrika ala bawlihi, aka watsa akan fitsarinsa. Daga nan aka samu hukuncin idan an yi fitsari a waje a zuba ruwa, magana ya ƙare. Me ya faɗa bayan nan? Ya ce Allah ya masa rahama da shi da manzon Allah kawai. Kaga a lokacin da ya yi kuskure manzon Allah hana shi yayi, amma ya bari aka yi fitsarinsa, ya ce ya bari ya gama fitsarinsa kafin manzon Allah ya katange shi daga abin da yake aikatawa. Balarabin ƙauye baya cikin umda a cikin imaduddin na abubuwan da muke ɗauka a shari'a wanda za mu ɗauka ya zama hujja a wajenmu. Wayannan tambayoyi biyar, Al'azhari, a matsayinka na mai ilimi wanda kai lugawi ne, ko in ce kai luggi ne, wanda kake ganin cewa Allah maɗaukakin sarki ya baka ilimi da kake kafafa da alfahari da shi, kamata yi zauƙinka da atifarka ya zama tana aiki, ka auna wayannan abun a cikin wazani ka gani. Bai kamata ka fito kana yin magana wanda ba shi da alaka da mutane masu karatu ba, irin maganganun da wanda ba su zauna gaban malamai ba suke yin sa, wanda ba su da alaka da ilimi suke yin shi, a matsayinka na wanda kake rai cewa kana da ilimi. Saboda haka wayannan tambayoyi guda biyar, sakakkiyar majajjawa zuwa gare ka Al'azhari, ka zauna ka bibiye su, da Allah ka sama musu mafita. Tambayoyi biyar ɗin nan ka sama musu mafita da amsoshinsu, da amsoshinsu. Ka zauna ka sama musu mafita. Shin balarabin ƙauye umda ne a shari'ar musulunci da zai iya aikata aiki a ɗauki addini a wajensa? Idan umda ne shi, a ina manzo Allah ya faɗa? Me yasa lokacin da manzo Allah yake raye duk abin da suka aikata manzon Allah bai ce mutane su ɗauka matsayin addini ba, sai ku yanzu saboda ku gurɓata addini kuke so ku ɗauko abin da balarabin ƙauye ya zo ya aikata a matsayin addini ne dan yayi akabarin manzon Allah? Ya kamata ka ji tsoron Allah, ka san za ka tsaya gaba ga Allah maɗaukakin sarki, kuma Allah zai maka tambaya akan wannan. Nukuta na gaba shine da bakinka kace al'utubi ɗan daular Abbasiyya ne. Alhamdulillah, zan yi mamakin mutum irinka wanda yake ganin cewa luggi ne shi kuma adibi ne, ya faɗi magana mutumin da ya rayu a daular Abbasiyya, daular da take cike da aturaf wal majun, saban Allah da kirkiran ƙarerayi a daular Abbasiyya yafi yawa, kuma sannan a samar da wata riwaya ko hikaya ya ɗauke ta ya kafa ta a matsayin addini, kuma ya sa ta tana so ta zama addini a cikin addini da al'umma ya kamata su yi. Wanda bamu da saɓani da kai, Abubakar bai taɓa haka a jikin kabarin manzon Allah ba, Umar bai taɓa yin haka ba, Usman bai taɓa yin haka ba, Aliyu bai taɓa yin haka ba, Abdullahi bin Mas'ud bai taɓa yin haka ba, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, dukkaninsu ba wanda ya taɓa yin haka a jikin kabari na manzon Allah. Inda wannan abun na da amfani, Imamu Malik da ya rawaito wannan bayanin ya saka cikin Muwatta dan ya zamo umda da mutane kamata su yi. Ya manta ne? Idan mantawa yayi, me yasa Imamu Abu Hanifa wanda yake amfani da ar-ra'ayi a matafiyarsa da mazhabarsa, me yasa shi bai ɗauka ya saka a cikin babin tawassuli ba dan mutane su yi amfani da shi ba? Sai kai yau kake so ka dawo da shi addini dan al'umma su yi. Ka duba wannan littafin yadda kake rai cewa ka zauna al-Azhar Sharif, mawallafin wannan littafin dan Azhar ne. Allah ya sa ba kai kadai ne kai zaman Egypt ba kuma ka zauna da malaman Azhar din ba. Shi kanshi wanda kake zagi, Sheikh Alkasim Hotoro, ya zauna a Egypt din kuma ya zauna gaban wasu malaman a Misra. Kazalika cikin malaman akwai malaman da muka zauna a gaban su a Madinatul Bu'us. Ya kamata ka san wannan. Ba kai kadai ne ka tafi Azhar ko ka je Misra ka je kai karatu ba. Akwai malamai waɗanda aka bi su, muka bi su har ƙasashen su, muka je muka yi karatu. Sunan littafin Al-Hadis wal Muhaddithun aw Inayatul Umma al-Islamiyya bis Sunnah Nabawiyya. Mawallafin littafin Muhammad Muhammad Abu Zahau. Na san me bi hala ba ta iya yiwa hala in ta ɗauro halaka Ka san lokacin da yake koyarwa hala a Azhar, in ta ɗauro, ko da yake shekarun tsakaninku da shi da nisa, amma dai na san ka tarar da ta'alifat ɗinsa a Azhar, in dai har ya tabbata ka zauna cikin Azhar Sharif. A ciki yayi bayani, idan ka duba a cikin wannan littafi, yayi magana akan shuyu'ul wad'i fil hadisi fi hadha al-asr, asr al-abbasi kenan, a shafi na 217 da 18 kai. Yayi bayani ya ce bin ragmi min ta'awun al-kitaba wal hifaz wal hibs ala jam'i al-hadith wa dabtihi fi hadha ad-duwar, fa innahu qad inbathat jarasim ash-shar wa awamil al-fitana min alladhina akhadhu yad'una al-ahadith ويلقون على الناس الأساطير وينشرون فيهم الخرافات والأكاذيب. هذول العباسية كينا. يتي وجد في هذا الوقت طوائف كثيرة تعمل على إفساد الحديث وتجتهد في تزييفه، وأشهر هذه الطوائف الدعاة السياسيون والقصاص والزنادقة. ونحن نذكر لك شيئا من أعمال كل طائفة من هذه الطوائف الثلاثة. Yayi nuni akan cewa a daular Abbasiyya an samu du'atu siyasiyun waɗanda su suke duk hadisan da za su yi suka akan Umayya ko su ajiye su, wanda suke suka akan Umawiyun sukan kawo su. Sai ka addu'atul ula ya ce qamatid daular Abbasiyya ala anqadi dawla bani Umayya, fa kana hadha al-asr asr intiqal siyasi khatir intaqalat fihi al-khilafa min baitin ila baitin. بالضرورة لم يكن هذا الانتقال طفرة، بل تقدمه دعوة سرية مكست شرطا من الزمان تزهر حينا وسرعان ما تخبوا حتى لا محاها بعد الأدباء الأمويين. Yayi ishara akan cewa Abbasiyuna ba a samun amni akan cewa ba za su iya wada'i na hadisai ba da yawa. Daga cikin abubuwan da ake wada'i akai da waɗanda ya zarga, ya ce abu na farko akwai alzanadika, su ne karo na biyu. Ya ce su wane ne alzanadika? Alzanadika ya ce hum qaumun min a'da'il islam, wasu mutane ne cikin waɗanda suke gaba da musulunci. Tazaharu bihi wantahalu fi dini nahlan, sun bayyana musulunci suka yi kirkire-kirkire a cikin addini suka saka. Wa ara'un la tattafiqu wa usuluhu al-amma wa qawaiduhu al-muqarrara wa garduhum min zalika istidrajul amma ila al-khuruj min al-islam. Manufansu shine a cire mutane akan asalin abin da musulunci ke koyarwa. Manzo Allah ya rasu, kuma sannan aya ta tabbatar mana innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Manzo Allah bayan rasuwansa baya fitowa, baya bayyana a cikin mutane. To amma kai me yasa ba za ka yi dubi da ainul basira ba akan cewa al-Utubi da ya zo a daular Abbasiyya ya kirkiri ya rawaito wannan maganan daga wani Arabi, ba ka ganin ta iya yiwa al-Utubi ya samu wahami ne ya rawaito wannan? Da ya rawaito cikin abubuwan da aka yi intihal ɗinsu aka shaka a shari'ar musulunci domin a juya afkar na al'umma daga asalin abin da aka dasa al'umma akai na musulunci ya koma su koma zuwa ga wani abu wanda yake na daban. Kai baka yi tunani akan wannan ba? Manzo Allah sallallahu alaihi yana raye yana faɗa da bautan kabari, yana faɗa da aje jikin kabari ayi bauta. Sannan kuma bayan ya rasu wani balarabin ƙauye ya zo ya yi masa irin wannan a lokacin da manzon Allah baya raye, kuma wannan sai ya zama hujja wanda ku za ku ɗauko ku saka wa al'umma musulmi su fara aiki da shi. Wani irin tunani ne wannan? Wani irin wato ainihin diqul ufuq ne wannan? Wani irin qisarun nazar ne wannan? Sai ci gaba da cewa, yake cewa wa yagmizuna nas biwabil min al ahadith al makzuba, suna kawo hadisai na ƙarya ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'amru allazi ja'ala khulafa bani Abbas yata'aqabunahum wa yaqtulunahum, abun da ya saka Banu Abbas kenan suka dinga kashe su. Yawa, suka dinga kashe su. Hatta Suwidi yana rawaitowa daga Ibn Asakir, yana faɗa yake cewa akaza Haruna Rushdi zindiqan, Haruna Rushdi ya kama wani zindiki, fa amara bi darbi unukihi, yayi umarni aje a sara wuyansa. Sai ya ce masa lima tadrib unuki, me yasa da aka sara wuyana? Kala lahu, ya ce masa arihul ibad minka, domin in sa bayin Allah su huta da sharrinka. Fa kala ya ce aina anta min alfi hadisin wada'tuha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulluha ma fiha harfun nataqa bihi.
Yace ya kai da hadisai kusan guda 1000 wanda na ƙirƙira na saka na jingina zuwa ga manzon Allah, wanda babu ko guda ɗaya wanda manzon Allah ya faɗa. Harun Rashid ya ce masa fa aina anta ya adu wallahi min Abi Ishaq. Yaya zaka ya akwai su Abu Ishaq wanda za su tantance tsakanin hadisan ƙarya da na gaskiya, su bayyana wa mutane. To kai ka zo kana cewa baka sani ba wannan hadisin ko nan a ciki. Kai ka zo kana cewa duk cikin magabata babu wanda ya da'ifantar da wannan hadisin sai Albani. To ai a baya su waɗanda suka rayu a baya a daular Abbasiyya sun fahimci wannan abun bayi da alaka da karantarwar manzon Allah, shi yasa malamai ba su damu da shi ba. Sai a yanzu da aka samu irin ku sufaye, maƙiya manzon Allah, maƙiya karantarwar manzon Allah, maƙiya karantarwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu ƙoƙarin a koma ana bautan su badala min abautawa Allah da abin da manzon Allah ya koyar. To shine sai Allah ya turo Imam Al-Albani cikin kaddararsa. Allah ya sa Imam Al-Albani, Nasiruddin Albani, yayi rubutu akan wannan hadisin ya kuma kaca-kaca da ita, ya wargaza ta. To wannan ɗaya ne daga cikin alamu da ke gwada hadisin lalacacce ne. To da kana da imani, kana da sanin ya kamata, kana da hangen nesa, da sai ka fahimci wannan barna ne a addini, sai ka watsar da shi. Ba wai ka ɗauka ka ce da kai amfani da shi ko ka ɗora al'umma akai ba. To saboda haka kaga wannan, don haka wannan yana cikin al'amuran da ya saka a daular Abbasiyya ba komi ake ɗauka ba. Kuma al'utubi ɗan daular Abbasiyya ne. Utubi fa shi kansa da kake faɗa, wasu malamai fa suna magana kan cewa al'utubi ɗin nan ba wai kawai zallan malamin fiqh ba ne, sha'irun ne adibun, sha'iri ne adibi ne. Kuma Qadi Iyad yana faɗa a cikin maganganun da Ibn Waddah ya kawo a nashi, yana cewa asalan al'utubi fa ba a ma yadda da shi ba da rubutun da yayi, har sai da Ibn Rushdi ya zo yayi rubutu na littafin da ya buga Albayan, yayi ishara akan wane ne al'utubi da kuma irin ƙoƙarin da yayi wa abin da ya shafi mazhaban Malikiya, kafin tukunna mutane suka yi riko da littafin sa al'utubiyya wanda ake kiranta da suna al-Mustakhraja. Baka yadda da Qadi Iyad ba ne? Qadi Iyad me yasa yake zargin Utubi to? Me yasa yake zargin sa? Me yasa yake yadda da abubuwan sa? Ya kawo maganan abin da ya shafi wato ainihin al-Waddah da ya kawo. Wallahi ni wani lokaci al'amuran ku yana bani mamaki, wallahi tallahi malam. Abu ne wanda gashi nan a fili, abu a shafafiyan wanda ya kamata ka gane, amma ku ba za ku taba gane shi ba. Me dalili? Saboda ba gaskiya kuke nema ba, ba alheri kuke nema wa wannan al'umma ba, sharri kuke nema wa wannan al'umma, sharri kuke nema wa wannan al'umma. Ka ji tsoron Allah, ka san za ka tsaya gaban Allah. Duk yadda kake ta ƙoƙarin ka lankwasa gaskiya ka mai da ita ƙarya, wallahi za ka tsaya gaban Allah, za ka tsaya gaban Allah kuma za ka yi bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da umarni a je jikin kabarin sa dinga neman tawassuli. A ina ya faɗa? A ina ya faɗa? A ina ya faɗa? Kuma idan addini ne, me yasa Abubakar bai yi ba? Me yasa Umar bai yi ba? Me yasa Usman bai yi ba? Me yasa matansa duka babu wanda suka yi? Me yasa Nana Fatima bayan rasuwarsa idan ana neman tawassuli akan ya warware al'amura da shi bayan ya rasu a jikin kabarinsa, me yasa Nana Fatima lokacin da al'amura take ganin an mata ba daidai ba, me yasa bata je ta nemi tawassuli da shi ba? Ka fi ta sanin sa ne? Ba mahaifinta ba ne? Ali ibn Abi Talib lokacin da fada ya kaure tsakaninsa da Muawiya, me yasa bai je jikin kabarin sa ya nemi tawassuli akan ya warware al'amarin ba? Ku me yasa ku daƙiƙai ne kan wai ba kwa gane abubuwa ne? Fi sabilillahi, duk abubuwan da suke na addini sai kun bata shi. To a ƙarshe za mu yi ishara al'umma su gane me dalilin da yasa kuke wannan abun duk gaba ɗaya. Me dalilin da yasa kuke wannan abun? Wannan yana cikin wannan littafin Alhadis wal Muhaddisun, ka zai ka nema ka karanta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ishara na gaba, ishara na gaba, shi ma littafi ne kurkusa wanda zaka iya samun sa, na san maybe mahalako kana da shi. Al-Isra'iliyat wal Mawdu'at fi Kutub at-Tafsir. A ciki Dr. Muhammad bin Muhammad Abu Shahaba yayi wani ishara cikin abubuwan da ba kwa so a karanta. Ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya. Dr. Muhammad bin Muhammad Abu Shahaba yake faɗa, yake cewa ba'adu zuhat, ya ce cikin wasu daga cikin waɗanda suke rayuwa suna kin duniya, wal mutasawwifa, da sufaye ku kenan makiya manzon Allah, Faqad istabaha haula'i li anfusihim wad'ul ahadis. Wasu daga ciki sun halatta wa kansu kirkiran hadisin ƙarya, wal qisas, da labarai na ƙarya, fitargibi, wajen wai kwadaitar da al'umma, wa tarhibi, da tsoratar da su, wa nahwihima, da makamantansu. Sai ce wa ta'awwalu fil ahadith al mutawatir al ma'ruf, sai su juya hadisi mutawatiri wanda yake ma'arufi, an san shi. Manzo Allah yayi bayani, ba shi halatta ka nemi agaji bayan ya rasu a jikinsa ko a jikin kabarinsa. Ba a nema. Yana rayuwa ya ce innahu la yustaghasu bi, ba a neman agaji da ni, ka nemi agaji da Allah, ka nemi agaji da Allah. Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. To amma kaga mahallu shahid a nan shine yayi ishara akan mene? Akan lalle ba'du zulhad wal mutasawwifa, ga masu wa'azi da sufaye suna nan akan wannan aikin su ne. To saboda haka ba abun mamaki ba ne dan mun samu kai ka fito kana wannan magana, ba abun mamaki ba ne. Nasiha ta gare ka kafin mu karanta abin da yake ƙarƙashin wannan hadisi na abin da ya kamata ka ji tsoron Allah shine ka buɗe zuciyarka, ka buɗe zuciyarka a lokacin da gaskiya ya zo maka, ka buɗe zuciyarka, ka buɗe zuciyarka. Imamul Iraki yana faɗa a cikin littafinsa na Alfiyatul Iraki, ka duba Sharhul Mugis na Sharhu Fathul Mugis kenan. Lokacin da ka zauna, muna baka shawari kai Al-Azhari, lokacin da ka zauna za ka yi bayani na ilimi ko za ka yi bayani akan hadisi, ka ji tsoron Allah. Malaman hadisi sun yi wani ishara akan akwai adabul muhaddith, akwai adabul muhaddis. Adabul muhaddis yana ciki wanda Imamul Iraki ya kawo a nan wajen a shafi na 206. Ya yi ishara yana cewa wa sahihin niyya fi tahdithi wa haris ala nushrika lil hadithi. Yana faɗa yana cewa man tasadda li isma'il hadisi aw li ifadati fihi, dukkanin mutumin da ya tashi yana so ya ji hadisi ko kuma yana so ya fa'idantar akan wani hadisi, falyuqaddim tashihun niyya, ya fara gabatar da tsarkake niyyarsa. Abinda kake so ka kawo cikin al'umma bauta ne wa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me maslahan da yake cikin haka? Me maslahan da yake cikin haka? Ka tsarkake niyyarka, ka ji tsoron Allah, ka kalli abun mafasid ɗin da ke cikinsa. Manzon Allah bai yi umarni da shi ba, sahabbansa ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, duk wannan qurun ɗin da ya faɗa ɗin, khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahu. Maganar da ya manya ishminkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, cikin khulafa babu wanda ya taba yin irin abin da wannan balarabin kawai ya zo yi. To kai kuma kake so ka daura mutane akan abin da sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, kake so abin da balarabin kauye yayi ka zo ka daura mutane akai. Wallahi baka da kyakkyawan niyya, niyyarka ba ta da kyau, manufarka ba addini ba ne. Akwai wani abu a zuciyarka da kake so ka cimma, akwai wani abu a zuciyarka da kake so ka cimma, wannan tsakaninka da Ubangijinka ne. Don haka wa ikhlasuha, ka tsarkake niyyanka, fa innamal a'malu binniyati, domin duk abin da ka daura shi yana da alaka da niyyarka ne. Wa qarqala Sufyan ath-Thawri, Sufyan ath-Thawri na faɗa ya ce qultu li Habib ibn Abi Sabit, nace wa Habib ibn Abi Sabit hadithna, ba mu labari akan hadisi. Kada sai ce mun hatta taji an-niyya, har sai ka tsarkake niyyanka ya zama dan Allah kake so ka saurari wannan hadisin. Yanzu dan Allah al-Azhari, fi sabilillahi, tsakaninka da Allah, wannan hadisi ka ji shi ne da kyakkyawan niyya dan a ɗabbaka sunnan manzon Allah ko kuma dan a rusa sunnan manzon Allah? Za ka tsaya kai bayani gaban Allah. Tambayanka muke yi, tambayanka muke yi, tsakaninka da Allah, wannan hadisin ka kawo shi ne ka rugurguza hankalin jama'a, ka jajjefa shubuha domin ka wargaza sunnan manzon Allah a koma ana bautan shehunanku, ko kuma a'a ka kawo shi ne dan a koma ana bautan Allah tsantsawarya? Me manufarka akan wannan? Ina kake so ka je? Me kake so ka cimma? Me kake so ka cimma? Me kake so ka cimma ma wannan? Ka tsarkake niyyanka, ka ji tsoron Allah.
Wannan ilimin amana ne. Yadda kuke ƙwallo da kan al'umma, wallahi tallahi Allah zai tambaye ku. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi Allah zai tambaye ka. Wallahi Allah zai tambaye ka. Wallahi Allah zai tambaye ka. Yawa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama baya raye. Manzo Allah ya rasu. Bayan rasuwansa kuma baya ji. Abun nufi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rasu, babu wani addu'a da aka je ka je ka faɗi a jikin kabarinsa ka je ka yi, babu shi. Shari'a bata amince maka ba. Shari'a bata amince maka ba. Wannan hadisi wanda ka ɗebo shi ka tukwikuya, yawa, ka tukwikuya, ka cakuɗa abubuwan da ke cikinsa domin ka ɓatar da al'umma, wallahi tallahi Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka akai. Zai tambaye ka akai. Yadda kake ƙoƙarin ka rugurguza addinin Allah, ka sa a koma ana bautan kabarin manzon Allah. Wai kana cewa jikin kabarin manzon Allah wai akwai wannan waƙa, inda mutum ya je ya shiga zai gani. To kenan ashe dukkanin abin da ba a rubuta shi a Madina ba ko a Makka, wannan abun ashe dama baya zama addini kenan. To in dai abun baya zama addini, to ai babu salatul fatiha Makka da Madina. Faɗi inda aka rubuta ta. Faɗi inda aka rubuta salatul fatiha Makka da Madina. Kenan ya gwada salatul fati shu'umar salati ne, shegiyar salati ne, bata da alaka da addini. Saboda mene? Babu ita a Makka, babu ita a Madina. Babu ita a Makka, babu ita a Madina. Tunda haka ne. Yawa. Allah ya shirye ka, Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Abin da yake akwai shine wannan hadisi wanda shi Utubi ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake da'ifi, kuma ma hadisin asar ne fa, ba fa manzon Allah ne ya faɗa ko sahabi ya faɗa ba. Utubi fa a daular Abbasiyya yake. Utubin na ana maganan ya rasu ne shekara ta 255. Wasu malamai suna cewa a'a, ya rasu shekara ta 230, wasu ce shekara ta 229. Tsakanin shi da manzon Allah da lokacin da manzon Allah ya rayu shekara 200 da ɗori. Kuma shine kake so shi zai je ya nakalto addini ya zo ya gaya mana? Fi sabilillahi. Mu kyala wanda manzon Allah ya yi, mu daura akan Utubi, akan addinin Utubi, ko abin da Utubi ya tafi akai. Idan Utubi bayan malamai sun yi jawabi a kansa, sun bibiya, sun samu mutumin kirki ne, to Utubi ya kai ya shar'anta a shari'ar musulunci a bishi? Wai Utubi ya kai ya shar'anta a shari'ar musulunci a bishi? Allah ya sawake, Allah ya sawake. Wallahi wallahi mutanen nan malam, wani lokaci wato za ka yi mamakin yadda kwakwalwansu yake da tunaninsu, ina hankalinsu yake tafiya. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. A taƙaice abin da zan yi magana na kusan ƙarshe, maganan da kai, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Ibnu Abdul Hadi wanda kake cewa na baya baya ne, wai kuma kake zargin Ibnu Abdul Hadi wai suna da aqida irin na murtaddun. To wallahi Ibnu Abdul Hadi idan bai kasance yana da aqidar ridda ba, to kai za ka yi ridda. Dalili saboda me? Ibnu Abdul Hadi ya tabbatar da kaɗai ta Allah madaukakin sarki ne shi shi kadai sosai. Kai kuma kana ƙoƙarin a koma ana bautan kabarin manzon Allah ne. Yawa. Gashi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nassin aya tabbatar da bayan idan annabi ya rasu ba wani abin da ake yi wanda annabin yake iya sani. Duba akan kissan annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yawa. Da ya kawo bayani, me yake faɗa? Ma qultu lakum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbukum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta antar raqiba alaihim. Lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, ya ce lokacin da Allah ka ɗaga ni zuwa sama, kai ne kake jibintar lamarin su ba ni ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwansa, lokacin da yake cikin mu, a lokacin idan ya ga barna zai gyara, in ya gaba ba daidai ba zai magana. Amma yanzu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ya riga ya isar da sakonsa. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayk fa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu yasmuka minan nas. Ya isar da sakonsa, magana ya kare. Addini ya riga ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Duk abin da ya tabbata addini ne manzo Allah ya tabbatar da shi a hajjatul wada. Ya ce hal ballagtu, sun ce eh. Ya ce Allahumma fashhad. Kuma yanzu kai sai ka dawo sai ka zo ka ce wai mu ɗauki, wai mu zo mu ɗauki abin da wannan balarabe yayi a matsayin addini. Utubi kuma ya je yi mafarki, wai ya ji manzon Allah yana ce abin da wannan balarabin yayi daidai ne, sai utubi mu ɗauki mafarkinsa mu bar karantarwar manzon Allah. Wallahi ƙarya kuke yi. Mun gane inda kuke so ku je. Bari ba wa ƴan uwa wani formula su gane. Wai ka san me yasa ake wannan tatabar zan ne duka? Yanzu da ya ce balarabin ƙauye ya zo ya nemi kariya bayan rasuwar manzo Allah da tawassuli da shi. Ka san manufan ina yake so ya je? Inda yake so ya je shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama tunda an zo an nema da shi, balarabin ƙauye ya zo, kuma utubi ya zo ya mafarki ya tabbatar da wannan abin da balarabin ƙauye ya yi. Tunda utubi ya yi mafarki ya tabbatar. Idan muka yadda da wannan, to shine zai tabbatar musu da su tabbatar da mafarkin Muhammadu Bakari. Duk abin da Muhammadu Bakari ya mafarki akai gaskiya ne. Duk abin da Shehu Tijjani ya mafarki akai gaskiya ne. Duk abin da Shehu Inyasi ya mafarki akai gaskiya ne. Daga nan za a sauko ƙasa har su kuma kasuwansu ta fara ci. Sai zama na su ma duk mafarkin da suka yi, idan al'azari ya yi mafarki ya zo ya ce muku na yi mafarki akan kaza, to dole ku yadda. Idan ɗan siyasa ya zo ya samu al'azari ya ce masa yi min addu'a na, in ya ce ya yi mafarki an yadda da mafarkinsa, to za a ɗauke shi sha'abullahi muhtar ne, waliyi ne. To sai ɗan siyasa idan ya tashi neman mulki sai ya zo wajensa sai ce yi min addu'a saboda mafarkinsa gaskiya ne. To daga nan sai su samu hanyar cin abinci, su ci da iyalansu, su shayar da su, su shiga motan da suke so, su ɓata addini. Addinin ya zamo wasu ake yin addinin, ba addinin wa Allah ake yi ba. Wannan fa ita ce iya gayar, kar ka rage kar ka ƙara. Idan kuka yarda da wancan, to sharafi ne wa Muhammadu Bakari, sharafi ne wa wasu Ibn al-Arabi, wasu Hallaj da su Bustami, har kuma ka sauko kan Shehu Tijjani, har ka zo Shehu Halluti, har ka zo Shehu Inyasi, har kuma ka zo wannan zamanin, har ka zo su kansu ƴan kuci kuma wanda suke rayu. Wannan fa ita ce matsalar, ba wani abu ba. Kar ka rage kar ka ƙara. To na rantse da Allah muna raye ba za mu bar wannan ya faru ba insha Allah ta'ala. Iya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu na fahimta da ɗan karatun da Allah ya yassare mana, wallahi sai mun warware duk abin da ka ɗauko, sai mun warware shi da iya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu da shi. Da haka Ibn Abdulhadi ba shi ne wanda ya ridda ba, kai kai ne da wannan aƙidar taka. Idan kai wasa, aƙida ce ta zandakanci, aƙida ce wacce za ta kai ka zuwa ga hawiya. Da haka Ibn Abdulhadi yana faɗan magana da ke cewa, ya ce walam yafham minna ahadun min salaf, ya ce daga cikin magabata babu wanda aka fahimta daga gare shi, wal khalaf, da waɗanda suka gabata, wal maji ilayhi fi hayatihi li yastaghfira lahum, cewa sahabbai a suna zargi akan cewa akan zo wajen manzon Allah ya nemi gafara wa mutane lokacin da yake raye. Yace wa qad zamma ta'ala man takhallafa an hazal maji, kuma Allah ya zargi waɗanda suka yi takhallufi akan neman gafara manzon Allah yana raye. Wa akhbara annahu minal munafiqina, Allah ya ba da labari akan suna cikin munafikai. Allah ya ce wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasuddunahum mustakbirun. A yayin da manzon Allah yake raye akan nemi gafaransa, amma bayan ya rasu fa a'a. Yace wa kaza hazihi al-aya innama hiya fil munafiq alladhi radiya bi hukmi Ka'ab bin al-Ashraf wa ghayrihi min ad-dawagit. Yace don haka duna hukumi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa zalama nafsahu bi hadha a'zamu zulm thumma lam yaji ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam liyastaghfira lahu, bai zo wajen manzo Allah ya nemi gafaransa ba. Fa innal maji'a ilayhi liyastaghfira lahu taubatan wa tanassulan min az-zunub. Domin idan mutum ya nemi gafara na manzon Allah lokacin da rayi, idan aka masa, in manzon Allah ya nema masa gafara, Allah zai iya yafe masa.
Amma idan bayan rasuwan manzon Allah ne, lokacin da manzon Allah ya rasu, to ya ce ba a taɓa samun cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da wani bayan rasuwansa ya zo nemi gafara akan a jikin kabarinsa ba. Ya ce babu wannan. Kuma wannan maganan shine maganan da ya saka su munafukai suke zagin Ibn Abdul Hadi, har suke cewa wai yayi magana irin ta ridda. To idan Ibn Abdul Hadi bai magana irin ta ridda ba, kai kai magana irin na ridda. Wannan kenan. Ibn al-Habdi ya ce qissatul utubi, kissan utubi wanda ya kawo al-mazkura qissatun ne wahiya, kissa ce wacce take macacciya, la yasihu sanaduha, sanadinta bai inganta ba, wala yahtajju biha, kuma ba a yi kafa hujja da ita. Innama yahtajju biha man yuridu sarfun nas an dinihim, wanda yake kafa dalili ita yana so ne ya juya mutane akan addinin su na asali, ya mai da su kan wani abu na daban, wa ikhrajuhum an shari'ati rabbihim, kuma ya fitar da su akan shari'an ubangijinsu, bi hikayatin batila, da hikaya lalacacciya, wa kissa wahiya, da kuma kissa wacce take macacciya. Don haka bai halatta ba, kissan utubi macacciyar kissa ce, bata inganta ba daga wajen manzon Allah. Idan al-Azhari yana ganin ta inganta kuma ya halatta ya aiki da ita, to muna jiran ka sa rana, saka ranan da zaka tabbatar mana da ta inganta daga wajen manzon Allah ko daga wajen wani sahabi, wanda hakan ya zama umda da za amfani da shi a addini. Ka saka rana a tattauna da kai a social media. Ba ka ce Sheikh Alkasim Hotoro ya gaya maka wai shi saboda ƙarya, ba kwa jin kunyan yin ƙarya, wai shi bai iya mu'amala da social media ba? To mu mun iya mu'amala da social media. Ka saka rana, ka ɗauki lokaci, ka faɗi ranar da za a zauna da kai, kai mana bayanin inda hikayatul utubi ta zama umda a addini ta hanyar da al'umma za su ɗauka, ya zama an je jikin kabarin manzo Allah da dinga tawassuli da shi. Ka saka rana dan Allah ka fayyace wa al'umma, ka faɗa, ka kuma zo da dalilai. Kai da kake da littattafai, ka ce kana da littattafai, shi iliminsa a shamila yake ɗauka. Wai adibi ne lugawi wai yake faɗan wannan magana. Wannan ba abun kunya ba ne. Yanzu da duniya ta ci gaba, abun kunya ne a wajenka a matsayinka na dakta mu'asir, malami akademi, ba kilasiki ba, ka fito kana faɗan wannan magana, abun kunya ne a wajenka. Akwai maganganun da idan jahilai ƴan uwanku suka faɗa ba ma mamaki, amma kai da kake akademi lasta kilasiki, bai kamata ka faɗi haka ba. Kana mai da mutane, kana gani yadda madarisul udaba ta juya, madarisul nahawina aka samu al-mu'asira. Kana ganin yadda Rabitatul Alamiyya ta kawo ci gaba wa al-udaba. Kana ganin madrasatul Apollo yadda ta kawo ci gaba, madrasatul Ramziya yadda ta kawo ci gaba da al'amura da yawa. Ana hidima na ci gaba, kai kana ƙoƙarin ka mai da mutane zuwa ga mene? Wato ainihin lokaci asulul kilasiki. To hayatul kilasikiyya wannan bata na nufi asulul tatawwur ya rajul, asulul technology. Yawa kana matsayin lugawi, bai kamata ka dinga faɗan wannan maganan ba, kamar kwakwalwanka bai buɗe ba a zaman da kai a Azhar, har yanzu baka fahimci inda karatu ya dosa ba. Shi yasa ka roki Allah madaukakin sarki ya baka fahimtan addini, ya baka fahimtan addini. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ba na so mu ja lokaci sosai, amma maganganun kan suna da yawa wanda za a warware su, kuma warwara na ilimi. Bari tafi kan ƙaryan da kai wa Sheikh Alkasim Hotoro kai tsaye. A jama'a su ɗan yi haƙuri kaɗan, insha Allah ta'ala.
Abin da ban gani ba alkhairi ce gare ku, haka mutuwa ta ma alkhairi. Mun yarda da abin da Allah da manzansa suka yarda da shi. To da haka mutuwar ta wanda rayuwar ta ke da dinne sai alkhairi. Bayan na mutu ma na koma ga Allah, idan aka bujiro mun da ayyukan ku, inna mun yarda da abin da Allah
Bari mu ɗan ji bayanin Sheikh Alkasim Hotoro da yake inda ya masa ƙarya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ai Allah da manzon sun yarda da abin da Ibn Ummi Abd ya yarda da shi. Wato nuna matsayin wa Abdullahi bin Mas'ud, amma dai isnadin yana da rauni, yana da rauni. To a wannan kenan. Wasu kuma suna ganin cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam shaidarsa zai ba da shaida ne ga abin da ya faru lokacin da yake cikin al'umma da kuma abin da Ya faru ma bayan ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda ana bujiro masa da ayyukan al'ummar tasa. Duk abin da al'umma take aikatawa ana bujirawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi. To akwai asar na Sa'id bin al-Musayyab rahimahullah, wanda wannan asar nasa al-Imam Abdullah bin Mubarak ya fitta shi a Kitab Zuhud. Sa'id bin al-Musayyab yake cewa lalle akan bujurowa manzon Allah sallallahu al'ummarsa safiya da marice, a ce wane mai suna wane dan wane, abin nufi ya aikata kaza da kaza, ya yi kaza da kaza, saboda wannan shaidar da manzon Allah zai bayar dan ya ba da shaida a kansa duk safiya da marice. To wannan asar din bai inganta ba. Na farko dai akwai jahala, sannan kuma mursal ne, magana ce ta shiwa Sa'id bin Musayyib.
Magana ce ta Sa'id bin Musayyib. Wannan maganan da kake yin magana athar ne. Shi Sheikhul Allama cewa ya asar ne. Kazalika kuma a cikin riwaya din akwai jahala, mursal ne, wa mursalun minhu sahabiyyu saqad wa qul garibu ma rawa rawin faqat. Hadisi ne wanda yake mursal, bayan haka kuma akwai jahala a ciki. Zai maka bayanin abun. Na gaya maka ka shiga gonan da ba naka ba. Gonan hadisi ba gonan ka ba ne. Ka fita ka je ka riƙe adabinka. Ka fita ka je ka riƙe balaganka. Yawa baka da ido a nan. Bai kamata ka sanya baki akan abin da baka da ido akan sa ba. Bai kamata ka sanya baki akan abin da baka da ido akai ba. Na'am.
Shi alwalil mauta wa umur al-akhirah, amma ya kulla babi a kansa, haka ya ambace shi a littafinsa al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, amma bai tabbata ba, kamar yadda al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah ya yi nuni zuwa ga haka a littafinsa Tafsirul Qur'an al-Azim, da haka bai tabbata ba, bai tabbata ba. Amma akwai wani hadisi kuma da ya zo ta hanyar Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, wanda al-Imam al-Bazzar ya fitar shi a littafinsa al-Musnad zuwa ga shi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu.
Hadisin Imam al-Bazzar.
A cikinsa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahin yuballighuni an ummati salam. Lalle Allah yana da wasu mala'iku da suke tafiya suke kai kawo cikin duniya, suna isar min da duk sallamar da al'umma ta tafi. To a ciki sai aka ce manzo Allah ce kuma hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, wato rayuwata alkhairi ce gare ku, haka mutuwata ma alkhairi ce gare ku. Alkhairi ce gare ku. Wai manzo Allah ya faɗa haka. Sai yake cewa shi manzo Allah ana bujuro min da dukkan abin da kuke aikatawa. Idan kun aikata aiki na alkhairi sai in yi wa Allah godiya. Idan aka bujiro min da ayyukan ku kuma wanda suke na sharri, to sai in nema muku gafara Allah. To da haka mutuwar ta wadda rayuwar ta ke da dimme sai alkhairi ne. Bayan na mutu ma na koma ga Allah, idan aka bujiro min da ayyukan ku in na alkhairi ne na gani sai in gode wa Allah, in kuma na me na ainihin laifi ne sai in nema muku gafara Allah subhanahu wataala. Kamar matsayin lokacin da nake me ina raye kenan. To wannan ƙarin bai tabbata ba, ziyara ce munkar, bata ainihin tabbata ba.
Ka ji wannan ziyada ce
Domin Abdulmajid bin Abdulaziz bin Abi Rawad shi kadai ya kadaita da wannan ƙarin ta hanyar rawaito shi zuwa ga Sufyan bin Sa'id al-Thawri. Amma duk ragowar marawaita almajiran shi Sufyan bin Sa'id al-Thawri da suka rawaito hadisin, to sun rawaito shi babu wannan ƙarin cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, babu wannan ƙarin. Irin su Abdurrahman bin Mahdi, irin su Yahya bin Sa'id al-Qattan, irin su Waqi' bin al-Jarrah, Irin su Abdullah bin Numair, irin su Mu'az bin Mu'az al-Anbari, irin su Abdurrazzaq bin Hammam as-San'ani da dai ire-iren su. To duk sun rawaito shi, amma ba tare da me, da ƙarin hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Sai da mana Abdul Majid bin Abdul Aziz bin Abi Rawad shi ya kadaita da wannan ƙari ne. To shi kuma da'ifi ne,
Kaji
wanda al-Imam Abu Hatim ya raunana shi, haka al-Imam Abu Zur'at ar-Razi shi ma ya raunana shi, haka al-Imam ad-Daraqutni ya raunana shi, haka al-Imam Ibn Sa'ad shi ma ya raunana shi, har ma al-Imam Abu Hatim Muhammad ibn Hibban al-Busti rahimahullah a littafinsa Kitab al-Majruhin ya ma tsananta, yake cewa munkarul hadis ne jiddan.
munkarul hadisi ne jiddan. Kaji matsayinsa a wajen malaman hadisi. A bashi haka Shekul Allama, dan yana bukatan a karantar da shi ne. Kaga wannan wayannan abubuwan wanda suke kan wannan marawaicin wannan hadisin, na san kai Al'azari baka san su ba, amma kuma ka zo ka ɗauko maganan da ake yi daban, maganan da kai kake yin bayani a kansa daban. To ba mu san me kake nufi ba. Wannan cin amana ne a ɓangaren ilimi. Abin da ya tabbata na ilimi, maganganu da littattafan da ka ɗauko duk kake kafa dalili da su ba littattafan jarh wa ta'dil ba ne, littattafai ne na malamai. Idan suka ɗauko bayani, sai ka ɗauko Tafsirul Azim na Ibn Kasir akan Ibn Kasir akan wata riwaya wacce take ta Isra'iliyat ko kuma riwaya wacce bata inganta ba, baya gwada cewa na yadda da wannan labarin. A'a, sai dai munasaba yakan sa malamai kawo riwayan, baya gwada cewa dalilan da aka kawo su akan Ibn Kasir ya yadda da shi. Don haka dai a taƙaice, ka koma ka je ka sake karatu akan maganan hadisi. Batun da kake yi akan cewa a wasu riwayat kake ƙoƙarin ka wanke al'utubi, ka koma ka je ka karanci tarjaman al'utubi da maganganun da magabata suka yi a kansa. Sannan utubin nan asali shin malamin hadisi ne ko kuma a'a adibi ne, sha'iri ne, kuma mutumin da yake indimami zuwa ga mazhaban Imamu Malik? A ina ya rayu? Wasu abubuwa ya fi takaituwa zuwa gare su? Wayannan abubuwan su ne abubuwan da ya kamata da maganganu da malamai suka yi a kansa a babin ilimi. Wayannan su ne abubuwan da ya kamata kai dubi da su ka kuma kafu a kansu. Wannan shine bayanin da za mu yi a babin shawari, kuma muna tura maka ƙalubale. Allah Maɗaukakin sarki ya sa idan ka ji gaskiya, Allah Maɗaukakin sarki ya baka da ikon ɗauka. Ina baka shawari, taron a Shekul Allama Shekul Alkasim Hotoro a wannan yanayi iya ba, barin gaya ma, ina baka shawari ba za ka iya ba, saboda abubuwan da kake kafuwa a kansu dukkaninsu auhamat ne, wahami ne wanda ka same su. Tarkizinka akan ilimin hadisi wallahi ba kai kwarin da zaka iya tunkaransa ba. Da haka shi yasa muke ba da shawarin idan ka shirya ka sanya lokaci a tafi shafin. A muna da shafuffuka, ai muna da shafuffuka da yawa na sunna, ga Kibla FM ko Isha FM ko ma ina ne wanda ka yarda da shi, ka je ka yawa ka sayi, ka ba da time, mu samu lokaci mu zauna, kai mana bayanin inda kissan utubi ta zamo umda a addini, wanda hakan zai sa kama tawassuli da manzon Allah a jikin kabarinsa bayan ya rasu. Kuma sannan ka tabbatar mana da ingantattun maganganu wayanda suke ingantattu akan riwaya ta hukiya ba ta nuni akan tamrid a babin hadisi, sai da fahimtar ka, fahimtar da kai ka gani. Wannan sai ka tabbatar mana da shi, amma ba za ka bata wa Sheikh Alkasim Hotoro lokaci ba, saboda ba shi da lokacinka. Lokacinsa lokaci ne na yada ilimi da kuma wayar da kan al'umma da kuma karanta da ɗaliban ilimi masu tasowa. In kana da lokaci, duk lokacin da ka shirya ka je ka gama gogulin ɗinka, to ka shirya karatunka na Google ɗin, kai ma sai ka zo ka faɗa. Kai ma duk abin da ka karanta Google ne, ba wani abin da ka saka a gaba ka karanta littafi a cikinsa. Yawa. Kuma in kana so sai in gaya maka net ɗin da ka hau ka je ka karanta a ciki. Yawa. Shine website ne na abin nan na malaman Misra wanda suke bincike a ciki. A ciki ka je ka bincika kai ma abubuwan da ka zo kake karantawa, wanda malaman bid'a suka yi rubutu a kai tun a baya. A ciki ne ka je ka bincika. Yawa. Kuma har shabakan sai in gaya maka, amma idan ka shirya wa haka, har shabakan da kake yin bincike a kai za mu gaya maka ita, shabakan da kake hawa ka je ka yi binciken ka. To saboda haka ba za ka zo kana buɗe idanu da kumfan baki Wa malamai ba, a matsayin cewa kai kana ɗaukan kanka a matsayin kafi kowa, babu wanda ya isa ya tunkare ka ko kuma wani abu ba. Wannan alfahari ne na banza wanda ba zai kai ka ko ina ba. Magana ake na ilimi, buɗe ka karanta, kuma yi bayani, bayanin da zai fito shafafiyan al'umma su fahimta. Ba wai dan maganan ka zauna a Azhar shikenan zaka dinga buɗe wa mutane idanu ba. Ba wanda zaka buɗe masa ido a babin ilimi, babu shi. Inda a Najeriya ne, babu shi. Ba Azhar kai ba, ko Azhar ɗin ka cinye, idan Azhar ka ɗauko ka cinye, ka sha ruwa, ruwan Zamzam a cikin cikin ka akai, to ka sani lalle duk abin da ka zo da shi na hujja shine abin da za mu ɗauka. Duk wanda ba na hujja ba ne, watsar maka da abin ka za mu yi. Allah madaukakin sarki ya shirye ka. Allah madaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. A ƙarshe mun tura maka ƙalubale. Ƙalubalen shine in ka shirya ka faɗi rana, ka fito ka zo ka bayyana mana inda hikayar Utubi da mafarkin Utubi zai zamo addini. Kuma shin malamai sun yi ishara akan daular Abbasiyya ita ce daular da ya kamata a ɗauki addini a cikinta? A daular Abbasiyya ya kamata a ɗauki addini? Duk da cewa daula ce da take tattare da atturaf wal mujun da sauransu, da hayatun rafahiyya da sauransu, duka wannan. To kaga sai ka zo ka mana bayani ta hanyar da al'ummar musulmi za su gane kuma su fahimci ina aka dosa, domin a daina yawo da kwakwalwar mutane. Allah madaukakin sarki ya samu wange lafiya, Allah kuma ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Allah madaukakin sarki ya samu wange lafiya. Muna jiran kawai in uttum uduna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra makhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.